Can kwanakin baya mun yi darasi na musamman, muka mishi take da ku guji auren sha'awa. Idan an tashi aure, manufa ta farko da ake kallo shine nagartan wadda da a aura. Ba kala ake kallo a yi aure, nagarta ake dubawa. Yana daga hakkin ɗanka a kanka, hakkin ɗanka ne a kanka, dole uwarsa ta zama mutumiyar kirki ce. Yana daga hakkin ɗanki a kanki, dole ubansa ya zama mutumin kirki ne. Kar ki je ki ɗauko wani shashashan anguwa ya zama shine uban 'ya'yanki. Kar ka je ka ɗauko wata daƙiƙiyar anguwa ta zama uwar 'ya'yanka. Haka ne. Yana daga hakkin 'ya'yanka a kanka, uwar da za ta haife su ta zama uwa ce, uwa ce nagartacciya. Yana daga hakkin 'ya'yanki a kanki, uba ya zama mutumin kirki. Nagarta kuma ta farko da ake fara kallo a wajen aure shine addini. Yadda ko a duniya ba a ji daɗi ba, a tsallake in an je lahira. Idan an dawo duniya kuma, abin da ake fara kallo kirkinsa da kyawawan ɗabi'unsa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Quality na farko da ake nema a gun mace, addini. Duk daren daɗewa da ku mutu, duk yadda aka yi soyayya, soyayyan za ta zo ƙarshe. Abu na farko da ake kallo a wajen miji shine addininsa. Duk yadda kuka yi soyayya, akwai ran da soyayyar za ta tike ku koma zuwa ga Allah. To ki samu mijin da zai miki jagoranci zuwa ga rahamar Allah. Saboda haka aure ba abin wasa ba ne, abu ne da ake tsayawa a kula, me da a yi, me ya kamata a yi. Nagarta shine abu na farko da ake buƙata. Nagarta ta addini, nagarta a rayuwa. Idan an samu wannan, an samu miji, duk abin da aka rasa ba zai hana a ci nasara ba. Amma idan aka rasa nagartarsa a duniya, aka rasa nagartarsa ta lahira, to babu yadda za a yi a ci nasara da wannan mijin ko a ci nasara da wannan mata.